Watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 14 ko? Yawwa, 14 ga watan uku, 24. Yawwa, to hudun na riƙe da yake an fara tunkara wani yanayi. To yau muna 24 ga watan uku shekara ta 2024. Allah tabaraka ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 30 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 31. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
A jiya mun ji wata ayar da Allah ya ce ƙul. Idan aka ce ƙul, ana ba manzanmu Annabi Muhammad umarnin abin da zai faɗa mana. Umarnin da aka bashi ya gaya mana cewa idan mun ɓoye abin da ke cikin zuciyarmu ko mun bayyana shi, Allah yana sane da shi. Haka ne ko? To sannan kuma Allah ta'ala ce akwai wata rana da muke tunkara, ranar da kowace rai za ta tadda abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri a halarce, aikin ya riga bawa zuwa. Duka wannan saboda yankan hanzari, a yanke mana me hanzari, kada wani aje lahira ce, ya Allah baka aiko min da manzo ba, ya Allah ban sani ba, ya Allah ban ji ba ko ban iya ba, kamar waɗanda suke ƙoƙari a yau su kafa hujja da rashin ilimi. Idan mutum ya yi abin da ya yi a duniya ko yake kan yi, sai ya ce ai bai sani ba ne. Baka sani ba hujja ne? Ta wace hanya ka bi kai digirori? Yanzu duniya ta kai darajar ka bata shekara 6 na rayuwarka, ka sake ƙara mata shekara 6 a rayuwarka, ka sake ƙara mata shekara 4 ko 5 a rayuwarka, ƙila ma ka ɗora biyu, ka sake ɗora biyu, don duk ka samu abin da za ka ci abinci. Duniya tana da wannan daraja, tumbinka na da wannan daraja, amma addini bai da daraja da za ka kashe shekara guda kana koyansa. Duk mutumin da ya kashe shekara 2 a zaure yana koyan addini, inda ya zauna a zauren da ake karatun gaske, karatun gaske, ya shekara 2 yana yi, in Allah ya da duk inda ya shiga ba a duba shi a ce mai jahili. Ana ganewa? Ba a duba shi a ce wannan bai san addini ba, sai dai a ce sanin shi ga inda ya tsaya ba, amma dai ya san abin da yake ga addini. To yaushe za a ce wani abin da ba shi ba an ba shi wa'innan shekaru, addini ya kasa ba shi shekaru? Don haka kuma ku lura da wani abu, wancan ɓangaren shi ake biya, wannan ɓangaren ba a biya. Haka ne? Mafi yawa addini kyauta ne. Mutane ana rigima da su su biya school fees na islamiyya 50,000. Waɗanda ke biyan 500,000 a wata makaranta sun kasa biyan 50,000 ana a ta rikici da su. Ko mutum ya ce maka babu malamai masu quality, kai wani mai quality zai zo gurinka? Dama kana neman mai quality, ta ina zai zo? Saboda ba ka iya ɗaukar nauyinsa, bai iya ci abinci. Mafi yawan malaman da za su je su yi karatun a zo a gani su kai wani mustawa, ana gani suke tsallakewa saboda ba su iya riƙe kansu.
Addinin ne bai da kima a zuciyarmu da za mu tsaya mu yi shi, sai Allah ya sa kyauta ma ake a yi a masallaci kyauta, a yi a majalis kyauta, a yi kaza. Dunkule dai, khulasatan, ba a kafa hujja da rashin sani. Ba a kafa hujja da me? Da rashin sani. A nan duniya ma bare a lahira. Duk wanda yake da uzuri, in an je lahira cewa Allah bai sani ba, in zai nemi dalili ya nema tun dare bai ba. An fahimci magana? Na za mu shiga wata magana sabuwa. Duk wanda yake da uzurin da zai ba Allah na dalilin rashin sanin Allah ko rashin bin Allah, to duk abin da za ka je da shi ka je da shi. Dama dai mafi yawa ƙarya ce, to ka zo da ita, amma kar ka zo da ƙaryar rashin sani. Akwai ƙaryar da kafin ka yi ta kai ma ka san ƙarya kake. So da Allah ta'ala yanke maka uzuri, baka da wani excuse, musamman na rashin neman ilimi. Nakan ba mu misali a masallaci, kwana 7 hukumar masallaci ta nemo malamai ana koyarwa kwana 7 tsakanin magariba da isha'i, ka ƙi zama. Sannan an jima in an zo ana rigima haɗa sallah ko ka haɗa sallah, ya ka sa baki, ko kunya baka ji. Haka ga kamata ka ji kunya, ka ce ban cikin wanda ya dace in sa baki a harkar ilimi, saboda in ana ba da ilimi ban zama. Ta sai ga mutum ya ce ga yadda za a yi ma, ya ga dama ma ya ji haushin liman bai haɗa mai sallah ba, kuma so yake haɗa tafi yawo, ba ma tafi gida ba, ya tafi wata harkar duniya. Wato ni abin da ke ban mamaki, wai addinin nan mun ɗauka za a yi shi yadda ake so ne, ko akwai yadda Allah yake so? Yadda muke so ko yadda Allah yake so, ya za a yi shi? To in ko yadda Allah yake so ne, masanansa ne za su yi. Wuri ɗaya ne ba a cika sallama masu ɓangaren ba, shine addini. Kila ko sai nan gaba in aka zo wajen lantarki sai a sallama masu lantarki, in aka zo wurin gini a sallama masu gini, in aka zo wajen sanin shari'a a sallama masana shari'a. Idan aka zo addini sai kowa ya sa baki. Bai kuma gane ba, kowa sai ya sa baki, shi ma ga yadda yake ganin za a yi. To wannan daga cikin abin da ya sa al'amura suke ƙara ruɗe mana. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. Ayoyin jiya akwai jan kunne a cikin su ainun. Ina fata yan uwa a koma a yi nazarin su, a kalli abin da ya zo. A wannan aya sai Allah ya sake cewa kul. Da ya ce kul, ka faɗa masu ya kai Annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna son Allah, in dai da gaske kuke masoya Allah ne ku, ku kuna son Allah kamar yadda kuka faɗa, to ga yadda ake gane masoyin Allah: fattabi'uni, ku bi ni. Wa za a bi? Annabi Muhammad. Fattabi'uni, ku bi ni. Idan kuka bi ni, yuhibbukumullahu, nan ne Allah zai so ku. In dai da gaske kuna son Allah, Annabi ya ce to ku bi ni, Allah zai so ku. Ina ga wannan magana ai da ma ba ta buƙatar fassara, domin a fili take, ba wanda zai ce bai gane wannan magana ba, a fili take. Shi yasa a baya muka karanta Alkur'ani ya kasu gida biyu: akwai wanda da an faɗa kowa ya gane, akwai wanda kuma sai masu zurfin ilimi sun yi bayani. To wannan na daga cikin muhkamat a fili. Allah ya ce in dai kuna son Allah da gaske to ku bi ni, Allah zai so ku. Ga ma ƙari, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Kul, ka faɗa musu ga yadda za su yi su bi ka, ka ce musu ati'ullaha war rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo da'a. An gane magana? Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo da'a. Duk inda za a karanta Alkur'ani, wannan ita ce ta'atul mutlaqa, da'ar da take a sake babu ƙaidi. Da'ar Allah da da'ar manzan Allah, su waɗannan ba su da ƙaidi, ba su da iyaka, sake suke. Amma duk wanda ba su ba, da'ar iyaye, da'ar shugaba, da'ar malami, da'ar sa muƙayyada ce, an ƙayyade ta da wani shurut. Ana ganewa? Yawwa. Amma da'ar Allah da aka ce ai wa iyaye da'a, ai musu biyayya, sai Allah ya ce wa in jahadaka, kaga an ƙayyade, idan suka ɗora ka akan wani layi, ala an tushrika bi.
جاهداك على أن تشرك به شيئا فلا تطعهما.
Ala an tushrika bi shay'an.
وإن جاهداك على
Ala an tushrika bi. To Allah ya saka alkhairi, mala ya gano ayar, mun san Qur'ani.
وإن جاهداك على أن تشرك بي شيئا فلا تطعهما.
Ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Ku lura da wani abu, wannan ka'ida ce aka sanya, ita muke so mu ciro. Idan iyayenka suka ɗora ka akan wani abu, nan Allah ne yake magana cewa kai wa iyayenka biyayya, sai ce amma idan iyayen suka ɗora ka, tunda Allah ke magana, ala an tushrika bi ko akan kai shirka da ni. Eh, wannan ala an tushrika bi ne ko bihi ne?
Bihi ne.
Eh, a'a, waɗanda suka ce bihi su daga hannu. Ina zuwa. An tushrika bi, haka ayat take. Wa in jahadaka suna da yawa.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Eh. Hamalatu ummuhu.
حملته أمه كرها ووضعته كرها. وحمله وفصاله 30 شهرا. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
To zaka iya zaga cikin Luqmanu.
Shi din ne wannan.
Eh, ala an tushrika bi.
Shi din ne na karanta.
على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
To masha Allah. An gane magana? Wato mai maganan Allah ne. Idan suka sa ka kai shirka da ni, ala an tushrika bi.
Ma laysa laka.
Ana ganewa da wannan ya'u, kai shirka da ni, ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ana ganewa? Amma wajen zamantakewa, wa sahibuhuma fi duniya ma'rufa. Ka duba usulubi na Ubangiji, ka duba yadda Allah yake magana. Kenan ya nuna da'ar iyaye tana da me? Tana da iyaka. Wato akwai an iyakance ta, shine da'a muƙayyada. Hakanan da'a shugaba da Allah ya ce adi'ullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله وأولي الأمر منكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
To barakallahu fik. Alqur'ani nan da kake gani, Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a, sai ya ce wa ulil amri minkum. Wannan wawun da aka ce wa ulil amri minkum ya nuna daban take da waccan magana ta farko. Da'ar Allah da da'ar manzan Allah tare suke. Dalili ko shi manzan mu Annabi Muhammad ba zai taba umarni da a saba wa Allah ba, ba zai taba umarni da shirka ba, don Allah ya wanke shi yana cewa me?
وما ينطق عن الهوى.
Sai ya ce
إن هو إلا وحي يوحى.
Waɗannan ayoyin suna nufin duk abin da annabi ya faɗa ku karɓa. Allah ta'ala ce shi annabin nan da muka aiko, Annabi Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci ko guda na san rai. Duk wanda ba annabi ba yana iya furucin san rai. Kowaye ka sani, duk girmansa yayi furucin san rai, kowaye yana iya yin haka, amma banda Annabi Muhammad, shi kadai yake da wannan. Sai Allah ya ce in huwa illa wahayin yuha, sai idan wahayi ne Allah ya mai ya ce ya faɗa. So duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Ana ganewa? Don haka wasu ke kallon hadisin manzan Allah a matsayin mai wahayi ne, don duk maganar annabi wahayi ce. Duk wanda ya zo yana suka hadisin annabi, to yana iya suka Alƙur'ani. Ana ganewa yi? Yanda Allah ta'ala ya wahayin Alƙur'ani, annabi bai faɗe shi da san rai ba, haka Allah ya wahayin hadisin. Sai dai shi Ƙur'ani wato muta'abbidun ne bitilawatihi, ana bautawa Allah da karatunsa. Shi kuma hadisi, ko da hadisul qudusi ne, ba a ibada da karatunsa, amma hukuncinsa, abinda aya ta hukunta haka za a karɓa da abinda hadisi ya hukunta, domin hadisi yana bayani ne akan me?
Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ta'ala ce wa annabi mun sauke maka alqur'ani don kai wa mutane bayani. Don kai wa mutane me? Bayani. Hadisai su ne bayanin alqur'ani. Su ne suke yin bayani dangane da me? Da ainihin alqur'ani. Duka wannan abubuwa mai muke so mu tabbatar? Idan Allah ya kira a yi masa da'a, a yi wa manzansa da'a, domin da'a ce guda dunkulalla. Amma wanda ba shi ba, komin shugabancin shugaba, akwai inda za a yi masa da'a, akwai inda ba za a yi masa da'a ba. Iyaye akwai inda za a yi musu da'a, akwai inda ba za a yi musu da'a ba. Duk wani mutum, ko da tsakanin miji da mata, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan saka wani mutum a duniya ya yi ma wani sujada, to da mata zan sa ta yi wa mijinta sujada. Me yasa? Li izami haqqihi, saboda girman haƙƙinsa. Ana ganin haƙƙin miji akan mata ya ma fi haƙƙin ɗa akan iyaye, saboda annabi bai faɗi haka akan ɗa da iyaye ba, amma ya faɗi haka akan mata da mijinta. Muna gane wannan? Amma duk da haka idan mijin ya kawo saɓanin maganar Allah, saɓanin maganar manzon Allah, aka ce kar masa biyayya. Ashe ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzon Allah ita ce ɗa'a mutlaka a sake. Da Allah ya ce ko annabi ya ce, ba a tambayar annabi cewa dan me kace in yi kaza. Idan annabi ya ce ka yi kaza, baka cewa dan me. Idan Allah ya ce ka yi kaza, baka cewa dan me. Amma duk wani mutum ya ce ka yi kaza, ka tambaye shi dan me. Ko ba haka ba? Kar ya kai ka ya baro. Yawa, shi yana iya zuwa da san rai, kar ya kai ka ya baro. So wannan dai shimfiɗa ce dangane da ma'anar waɗannan ayoyi. Me wannan aya za ta karantar da mu? Wato hubbullahi fittiba'ir rasul, ƙaunar Allah tana nan abin manzan Allah. Allah ya taƙaita ƙaunarsa a wajen biyayya ga annabi Muhammad. Yawwa, ba wai ka nuna kai na Allah ba ne a baka, amma kuma a zo annabi ya hana ka ƙi bari, annabi ya ce a yi kaƙi, sai a ce kai wannan ba na Allah ba ne. Ana ganewa? Ko da ka cika baki, ko da ka yi kururuwa, ba kururuwa ba ce, me ya aikinka? Ya kuke da annabi? Ya alaƙa ka da manzan Allah? Hadhihi al-ayatul karima, wannan aya hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatallahi. Wannan aya ita ce alƙali ga duk mutumin da yake da'awar son Allah, walaysa huwa ala tariqatil muhammadiyya, amma kuma baya kan hanyar annabi Muhammad. Ya ce yana son Allah, amma an bincike shi a hanyar annabi ba a same shi ba. Wani irin son Allah kenan? Fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsi al-amr. Kenan ya zama makaryaci cikin abin da yake faɗi, hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadiyya. Babu ran da zaka zama na Allah sai ran da kake bin shari'ar annabi Muhammad. Ran nan ka zama na Allah. Muna ganewa? Ran nan kake na Allah. Waddinan nabawi, sai ka bi addinin annabi Muhammad fi jami'i aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, a cikin dukkan maganganun manzon Allah. Idan annabi ya faɗi magana, za ka bi. Idan annabi ya aikata wani aiki, za ka bi. Idan annabi ya yi wani yanayi, za ka yi. Duk abin da annabi ya yi, za ka yi. Wannan ya gwada kai masoyin Allah ne. Muna gane karatun? Yawwa, yanzu wannan kai da kanka ne za ka iya tabbatar da kanka cikin masoyan Allah, ko kuma ka tabbatar da kanka a waje ba a cikin masoyan Allah ba. Domin ya tabbata a cikin hadisi, manzon mu annabi Muhammad yake cewa man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu akan wannan aikin, ba mu muka ce yayi ba, annabi ya ce an mayar masa, ba a so, mardudun alaihi kenan, an maida masa. Yanzu inda za mu yi ta zaƙulo ayyuka, misali aikin haji, annabi ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Sallah, annabi ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Sai na ce maulidi fa? Sai dai ƙarya. Kai ka san annabi bai maulidi ba, bai yi ba. Magana kenan.
Bai yi ba. To man amila amala, wanda ya aikata wani aiki na ibada da ake samun lada, laisa alaihi amruna, ba mu muka ce yayi ba. Ana ganewa? Ba umarnin mu akai, ba mu sa shi ba, babu stamping mu akai, ba mu ce aikin nan yayi ba, fa huwa raddun, an mayan masa. In baka gane ba, a ɗaya riwayar Ummuna Aisha, man ahadatha fi amrina haza, wanda ya ƙago wata ibada cikin wannan addinin namu, ma laisa minhu, wanda baya ciki, fa huwa mai raddun, shi ma an mayar masa. Jama'a, muna ganewa? Idan yau ka zo kana zikirin Juma'a ko kana wazifan magariba da isha'i, idan aka ce wannan wazifa taka bid'a ce, kar ka ce ai fada, kar ka ce ayi zage-zage, sai ka ce a'a, Annabi ne magabaci na, shi ya fara wazifa, ga hadisi can cikin Muwadda ko ga can cikin Bukari. In ka kasa kawo hadisi a Muwadda, ka kasa kawo hadisi a Bukari, ka kasa kawo shi a Muslim, ka kasa kawo shi a Abi Dawud, ka kasa kawo a Qur'ani, wannan aikin naka ya nuna Annabi bai riga ka akai ba, kuma bai sa ka ba, tunda ka kasa proving abin. Ana ganewa? Ka kasa kawo dalili. To shine man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wani abu da ka sani, Annabi ya riga yayi bayani. Shi yasa wani mutum da ya zo wajen Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Allah ya masa rahama, mutumin ya zo ya samu Imamu Malik a Madina, ya ce ina so in ɗauki harama, ya Aba Abdullah, min aina ahrum? Daga ina ya kamata in ɗauki harama zan tafi aikin hajji? Sai wannan babban malamin duniya, Imamu Malik ɗan Anas, Imamu Darul Hijira, ya ce ka ɗauki wato aikin hajjinka, ka ɗauki harama daga Zulhulaifa, domin Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. Wasu an sa musu Yalamlam, wasu an sa musu Zatu Irƙin, duk ba haka Annabi ya raba ba? To su mutanen Madina, miƙatin 'yan Madina shine mai Zulhulaifa. Mafi yawan 'yan Najeriya da wannan miƙatin muke aiki, don mukan tafi Madina ne kafin mu taho inda za a ci gaba da sauran ayyuka, hajji ko umara. To idan aka ce ana maganan Zulhulaifa, miƙatu ahlul Madina, shi kuma Zulhulaifa yana wajen Madina kaɗan da wasu 'yan kilomitas ko wanda ba masu tarin yawa ba, amma kai ka san an baro gari, a zo nan za a yi wanka, nan za a ɗau harama. Kai da ka zo tambaya wurin malami, ka ce daga ina zan ɗauki harami, sai ce ka ɗauka daga Zulhulaifa. Me ya kamata? Sai ka tafi Zulhulaifa ka ɗauka. Sai ya ce inni uridu an ahruma minal masjidi min indil kabari. Eh, ga ilimi ga jahilci, za a yi faɗa yanzu a ko ba haka ba? Ya ce ni kuma abin da nake so, kun ga inda shi ɗaya yake samun nasara. Ya ce ni abin da nake so, saboda so na da Annabi, ina so in tafi masallacin Annabi daga daidai kabarin Annabi in ɗauko harama nan, saboda ina ƙauna Annabi. Kuna ganewa? Ana gaya maka ga kai maka tambayi malami, kuma ya faɗa maka wuri, sai kuma ya ce amma shi ga yadda yake so. Kenan zai koma baya a zahiri a molanka kamar ya ƙara yawan lada, domin ya koma baya ne ya ƙara wa kanshi aiki. Ana ganewa? Ya ƙara wa kansa aiki ne. Sai Imamu Malik ya ce inni akhsha alaikal fitina, aiko ina ji maka tsoron kar ka fada cikin fitina. Cikin me? Fitina. Sai kuma abu ya koma jayayya. Gafata malam, wa ayyu fitnatin fi hadhihi? Wace fitina kake magana malam? Ai ba wani matsala, ba wani matsala. Inna ma hiya amyalun aziduha, ai kawai wasu 'yan mils ne zan ƙara, mil kaza, wasu 'yan mil ne zan ƙara. Gafata malam, me matsala kuma a ciki? Me fitinan malam? Sai muna gane wannan. Wanda kaga ya ɓace da abu biyu ya ɓace, da ƙari ko da ragi. Duk wanda ya ɓace da wannan zai ɓace. Yana ganin zikirin da Annabi ya koyar bai yi ba, sai ya ƙaro irin nasa. Ko ba ba? Yana ganin salatin da Annabi ya koyar da kansa, a'a, ba zai yi shi ba, sai ya haɗa da na Muhammadul Bakari. Ga wani Annabi, saboda sharrin shaidan sai ya yi na wani. Ko da akwai salatin Sayyidina Abubakar, da na Sayyidina Abubakar da na Annabi, wane fi? Da Allah ya so da bai aiko mana Sayyidina Abubakar ba? Tunda Allah bai aiko Sayyidina Abubakar ba, Annabi Muhammadu aka aiko, shi ake karɓar shari'a wurin shi. Amma wannan sai ya ci gaba da rigima da malami, yana cewa inna ma hiya amyalun aziduha. Ka zo ka faɗi ga yadda za a yi a ɗakin Allah.
Ko a'a, a wurin aikin hajji ga yadda za a yi. A an ce za a yi hajji, baka san addini ba, a baka amirul hajji ka karɓa, wai kai ne amirul hajji. Amirul hajji ta ina zaka amirul hajji? Me ya aiki amirul hajji? Wallahi jama'a, duk mutumin da bai tsaya inda Allah ya aje shi ba, yana da wahala bai fada cikin fitina ba. Tsaya inda Allah ya aje ka. Tambaya fa ya zo neman ilimi, amma ya koma jayayya da malami. Imamu Malik ya ce, ina ji maka tsoron fitina. Ya ce, a ga wata malam, wata fitina kuma malaman nan kun cika zafi, dan fa ƙara ni na ga dama na ƙara, kai na fa na ƙara mu wahala. Ba haka yake faɗi ba, inna ma hiya amyalun aziduha. Sai Imam Malik ya ce, to tunda magana kake so, falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wannan aya tana can cikin Suratul Nur, can kusan ƙarshen sura, kaɗan da ƙarshen sura. Allah ta'ala ya ce, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, waɗanda manzanmu Annabi Muhammad zai ba da umarni ya ce a ɗauki harama daga Zulhulaifa, su saba su yi yadda suke so. Kun gane magana? Su kiyayi, su ji tsoron an tusibahum fitnatun. Ashe da malam ya ce ina ji ma tsoron fitina, ba da kaya faɗa ba. Da me ya faɗa? Da Ƙur'ani ya magana. Amma sai bai gane yaran ba, sai an mara ɓaro ɓaro. Ana ganewa? Su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su, wahala mai raɗaɗi. Don haka saba wa manzan Allah da gangan, har Annabi ya ce a yi kaza ɓaro-ɓaro kana ji, ka je ka yi akasin na Annabi, ko ka yi abin da ka ga dama, ko ka kawo naka, kana ganin naka ya fi na Annabi kyau. Ba shi ba ne? Tunda mutum ya ga ga yadda ya kamata yi a ganinsa. Wallahi jama'a, mu kiyayi kanmu. Wannan manzo da aka turo mana, Annabi Muhammad, duk a cikin manzannin gaba ɗaya shine jagoransu. Ka samu kanka ma cikin al'ummar shi baiwa ce. Kuma babu shari'a cikin shari'o'in baya da suka kai sauƙin na manzan Allah. Duk abin da zai iya nema mana sauƙi ya gama yi. Duk wanda ya fita daga tsarin na manzan Allah, abin da zai shiga abu biyu ne, ga wahala ga zunubi. Shi yasa ba abin da ya kai bid'a wahala. Za ku yi ta ganin bidiyo, ka ga dattijo da rawani, dattijo da rawani da alkyabba, ana kiɗa yana tiƙa rawa. Ga wahala ga zunubi. Da ko ba haka ba? Yanzu ba ana azumin tsofaffi ba? Ga wahala ga zunubi, ba a samun lada, zunubi ake samu. Ka faɗi wannan da ihu, ka ƙara da aha. Wa ya sa ka? Ai bid'a ce ake yi, ba addini ba ne. Ba wanda ya ce ya azumin tsofaffi. In kuma kana da shi, ka kawo shi. Tsoho ya tsufa, azumin farilla ma cewa kai an yafe masa ya ciyar. Ba haka aka ba? Cewa aka an yafe masa, wanda bai iyawa ya bari ya ciyar. Kai kuma sai ka sa yi azumin wata 2 ko 3 a jere. Akwai mugu da ya kai ka mugunta? Ba tausayi. Saboda Allah, ba za a yi abu yadda Annabi ya ce a zauna lafiya ba? Duk abin da baka iyawa na ibada, in baka iya sallah a tsaye, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ka yi a zaune. In baka yi a zaune, ka yi a kwance, tunda dama kwancen kake. In baka iyawa, ka yi sallah a zuciya, ka zama ima'an, kana ishara, ka riƙa sawwarawa a zuciyarka, ga kanan kana ruku'u, ga kanan kana su zo. Za a fara azumin tsofaffi, kaga tsoho ya kai azumi yana kyarma da kyar, saboda ya tsufa, ya riga ya gaji, na farillan ma baya iyawa. Duk mutumin da ya riga ya tsufa yana da ainihin hurumi. Shi yasa akwai waɗanda Allah zai ce wato yana jin nauyinsu. Daga ciki akwai wanda yake mutum mai furfura, sai Allah ya sauƙaƙa masa, sai kai ka ɗora masa wahala. Wani azumi ne ake nasu. Duk yadda kake ganin wani wata yana da falala, inda yana da shi, da manzon mu Annabi Muhammad ba zai bari ba sai ya faɗa. In dai watan na da falala, idan akwai wata rana da take da falala, idan akwai wani yini da yake da falala, idan akwai wata sa'a da take da falala, Annabi baya ɓoyewa sai ya gaya wa al'ummarsa, dan ya fi kowa sowa al'umma alheri. Amma ina Idan mutum ba yana aiki ba ne da ilimi, yana aiki ne da ka, ko yana sauraron wasu mutane suna wahalar da shi, kai babu yadda ka iya da shi. Su kuma wasu a ga azumin watan Ramadan, an ga wata, su ki ɗauka azumi cewa su ba su gani ba. Na saurari wani ɗan tatsi ne, wani ɗan tatsi ne, wani ɗan Kala Kato, wai yana cewa wai idan wata ya fito ba a gan shi ba, sai gobe aka ga watan, wai sai mu riƙa cewa ai ga watan nan, daga ganin shi ba fitar yau ba ne, me yasa jiya ba a gan shi ba? Muna ganewa? Kai kaga wannan ɗan tatsi ne, akwai jahilci tare da shi. Domin me? Asali wata baya fita ɓaro-ɓaro, ba a taɓa samun wata ya fito ɓaro-ɓaro a gan shi ba. Yana fitowa ne ɗan siriri kamar reza. Haka ne? Yana girma, yana girma, in ya kai kwana 13, 14, 15, sai iya girmansa kenan. Shi ake ce ma ayyamul bid, fararen kwanaki wanda Annabi ya sunnanta yin azumi a cikinsu. Ba haka ba ne? Zamanin Annabi an ga wata, da yake shi ɗan tatsine ne, ba zai yarda da hadisi ba. Abdullahi dan Umar ya ce tara annasul hilal, mutane sun taru suna ganin ana duba watan azumi, mutane da yawa. Ya ce ni ina cikin wanda Allah ya sa na ga watan, fara'aituhu, sai na samu na ga watan da kaina. Fa akhbartu nabiyya, sai na ba Annabi labari, anni ra'aituhu, ni almajirin sa Abdullahi dan Umar na ga watan da kaina. Annabi baya gardama, fa sama, sai Annabi ya karɓi shaida ta, yayi wannan azumin Ramadanan, wa amara nasa bisiyamihi, ya ce mutane duk su ɗau azumi, kuma suka ɗauka. Bai yiwuwa a ce mutum ya riƙa zuwa yana ƙaryata addini, kuma yana da'awa, yana ɗora mutane kan irin wannan tunanin. Idan aka ce a bar wata sai an gani, makaho ya zai yi?
Babu rana.
Eh? Makaho ya zai yi? Eh? Ba zai yi azumi ba. Ba makaho ba, akwai ire-iren wanda ba su da ƙarfin ido, ire-ire na. Ya za mu yi? Eh? Marasa lafiyar ido. Kaga kenan ba mu da azumi. Sai radda ya zama ƙato ya fara haske. Shi ganin wata wani baiwa ne daga Allah, abin da wasu ka kasa ganewa. A zauna da mutum kana ce mai ga watan, yana tambaye kai ina yake. Allah bai so ya gani ba, wanda Allah ya so ya gani ya gani. Jama'a muna fahimta? Idan ka zama kana ɗora wa kanka wato wahala, sai ke ta wahala. Ka zama simple. Yanzu mun riga mun samu kanmu a cikin lokacin da aka ba ƙungiyoyi wanda ba su zaune kan sunna, an ba su dama suna halakar da al'umma. Ba su ne ba, waɗanda ke sauraron su, su ake tausaya mawa, domin shi wanda bai sani ba ya ga ka aje Qur'ani a gaban ka sai ya ɗauka daidai kake faɗi. Don haka ƴan uwa, duk abin da za mu yi na addini ya zama muna koyi ne da Annabi a kai. Ana ganewa? Domin man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu sa shi ba, shi ya kirkira yayi, Annabi ya ce an mayar masa, ba a karɓa. A wannan sura a hankali kwanakin da suka rage mana, to za mu karanci abubuwa ɗan kwanakin nan insha Allah ta'ala, kuma wanda sun shafi rayuwar mu kai tsaye. Allah shi gyara zuciyarmu. To tun daga abin da Annabi ya faɗa ana nan a kansa. Don haka Allah ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu inda gaske kuna son Allah, fattabi'uni, kubini, yuhibbukumullah, Allah zai kaunace ku. Me ake nufi? Yahsulu lakum fawqa ma talabtum, wato Allah zai ba ku fiye ma da abin da kuka nema, fiye da yadda kuka so, fiye da yadda kuka so Allah. In dai kun bi Annabi, Allah zai so ku fiye da yadda ku kuka so Allah. Allah zai muku haka. Eh, soyayya Allah gare ku, wa huwa a'zam min al-awwal, soyayya Allah ta biyu nan da zai so ku, to tafi wanda kuka yi mashi ta farko. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, abin da yake faɗa yake cewa za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah, wasu mutane ne suka cika baki suka raye cewa su masoya Allah ne, faftalahumullahu bi hadhihi al-aya, sai Allah ya jarabce su da wannan aya. Wannan aya ita ce scale, ma'auni da ake gane masoyin Allah. Duk masoyin Allah zaka same shi yana bin Annabi tiryan tiryan, bai saba wa Annabi. Ana ganewa? Don haka ba yadda za a ce kai masoyin Allah ne kuma dan bid'a ne kai, bai yiwa. In dai dan bid'a ne kai, to baka cikin masoyan Allah. Eh, baka ciki. Shikenan. Kuma son Allah da son manzan Allah shine zai zama maka kariya daga fitina.
Yanzu gashi Allah ya jarabce mu, kamar da ke faɗa da ƙungiyoyi. Akwai yara da ake da su 'yan haƙiƙa, 'yan haƙiƙa, irin katobarar da 'yan haƙiƙa nan suke ta ɓaci. Maganganu na kafirci, a ce mutum zo mu je mu sallah, maka a'a, shi yake bin Allah bashi. Mutum fa a zaune, ka zo ka tadda katon banza zaune, wai shi ke bin Allah bashi. Magana ɗanyen magana ce. Wato yanzu kai kana bin Allah bashi, to me Allah ya siya gunka? Wai wannan abun ƙwaya suke sha nake jin ko? In dai ba ƙwaya ba mai hudun wannan magana. Za a ɗauki wani salati a basu, wani salatin da bai da asali, wai idan suka yi salatin saboda yawan ladan shi haka tsallake aljanna, sai ka ɗan yi zunubi ka ɗan daddawo baya a ɗan yi balance. Wannan abin da kuke ga da gaske fa suke yin shi. Da haka mutum zai zauna ku tafi jam'i bai je ba. Yanzu don Allah in akwai wani salati da ladan shi ta wuce aljanna, wa ya kamata ya san shi? Annabi Muhammad. Amma annabi yana zuwa sallah, rashin lafiya fa yake yi, sai da mutum biyu suka riko annabi, ɗaya nan ɗaya nan aka riƙe shi, amma a haka ya zo masallaci ana riƙe da shi saboda ya nuna mutane mahimmancin zuwa jami'i. Makaho nesa yake zuwa, yana bin igiya yana zuwa masallaci. Ya ce ya Rasulallahi, gidana nesa ne, kuma ba da ɗan jagora, kuma ga duhun dare, ga yanayi ga yanayi, ya Rasulallahi ko za a yi mana afuwa riƙa sallah gida? Annabi ya ce je ka maka afuwa. Sai da ya nisa annabi ya kira shi ya ce a tasma'un nida, in aka kira sallah kana ji? Sai ce ina ji ya Rasulallah. Sai ce fa ajib, ka amsa ka zo. Makaho, ka amsa ka zo. Bare kai da idanu kuru-kuru, amma ka ƙi zuwa masallaci, wai kana jan carbi. Shi kan shi carbin biɗa ce tukuna, ba carbi biɗa ce kaulan wahidan, bai da asali. Kada mu tsaya mana ba kan wahala, bai ba addini ya zo da shi ba. Wani abu ne wai ummuna Aisha, wai mata annabi ce ba ta da ƙwaƙwalwa, ta kasa ƙirga abin da kuke faɗa kenan, wai ta kasa ƙirga tasbihi da hannu, sai ta je annabi ya sa mata, ka je kawo hadisi inda ka gan shi, wai sai ya sa mata ƙwallon aduwa ne ko ƙwallon kurna, sai ya mata carbi. Wato annabi ne ma ya carbi. To annabi da ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya mani ƙarya da gangan, inji annabi ya ce falyatabawwa a maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Duk wanda ya wa annabi ƙarya da gangan bai da asali. Da za ka ce kana riƙe carbi ba dan ibada ba, ba matsala, amma in dan ibada ne to nan ne za mu ɗaga maka yatsa. Ku gane bambanci, ka riƙe shi ba dan ibada ba. Misali ka riƙe carbi, ni da ka ganin na da carbi, in zan yi wani hadda, misali zan karanta wani abu so 20 dan in riƙe ko so 50, sai in ƙirga. Ka ga ban ce ibada nake da carbi ba, ba zan rataya shi a wuya ba dan an gana an ga alamun imani, an ga ana kallon ko ba haka ba. Da ga da wannan carbin na roba da ake ɗil ɗaya counter ake ce ko, da counter da wancan ba bambanci, duka ba wanda annabi ya koyar. Annabi bai koyar da counter ba, bai kuma koyar da wancan ba. Amma wani yana ga in ya riƙe carbin nan ya rataya shi a hannu ko ya rataya a wuya, yana gani shine mu'minukum, duk ya fi ku imani. Ta ina? Abinda bai da asali. Shi sa gwargwadon ka je ka yi karatu ne shine maganin duk wannan. Ka je ka karanci addini sai ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba sai ka zama kaman ball, ai ta ƙwallo da kai. Har yanzu carbi ma zama shi'aru. Wai abin nan Kirista ya rataye cross a motar shi, cross na lilo haka. Wai Allahn nashi fa har daga ɗan gunkin Allahn nashi a jiki, an gicciye Allahnsa a can a bakinsa, ko ba haka ba? Yana yawo yana shillo a cikin mota haka. Kai ma musulmi sai ka je ka siyo carbi sai ka rataya. To da an gana Kirista an san Kirista, ni ma in an gana musulmi an sani musulmi. Wa ya ce maka mu muna koyi da Kirista? Banda mun san batacce ne. Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Annabi ya roki Allah ya tsare shi daga hanyar al maghdubi alaihim, batattu. Su waye batattu? Yahudawa sun sani sun ki aiki. Addallina kuma ya ce annasara. Tunda Allah ya ce batattu ne, annabi ya ce batattu ne, to kai kuma meye naka? Wa ya ce maka ana rataye carbi a mota? Kuma in an rataye carbi a mota maganin me yake? Tambaya ce. Ko da mutum ka gani ya rataye ayatul kursiyu a mota, duk wasa ne da Qur'ani. Allah bai sauke ayatul kursiyu ba dan ka rataya ta a mota iska na shillo da ita fafal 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 fafal, ba haka take ba. Wannan wasa da Qur'ani ne. Mu ba mu koyi daga Kirista sam sam sam, bai da abun koyi da za mu koya ko guda. Me za mu koya wurin shi? Wai sai mutum ya je wani ya rataye sunan Allahu Allahu din ya ta yawo, wai Allahu ne ke ta yawo cikin motar shaga. Wani kuma ya rata ayatul kursiyu. Cewa aka yi da safe kai farko dai Annabi ya ce duk wanda ya sallar farilla kafin ya tashi ya karanta ayatul kursiyu, kuma kowace sallah yana haka, idan ya mutu bai da makoma sai aljanna. Sai ka baro inda aka aike ka kaje inda ba aike ka ba, ni kai kenan? Yanzu sai ka riƙe karanta ayatul kursiyu a inda kai sallah, kar ka yadda ka tashi sai ka karanta ayatul kursiyu. In dai kowace sallah kana haka, Annabi ya baka garanti ranar lahira zaka shiga aljanna. Ya kamata mu yi wasa da wannan? To amma da yake ita bid'a in ta zo tana korar sunna ne. Yanzu sai muka manta da wannan sunnan, muka runguma wanda ba aike mu ba, har ta kai muna rubuta ayatul kursi muna rataya a mota. Wani ma ya rubuta isha, waye aike ka? Kawai ka sha tawada ne a ƙwarai da ƙaro, ba wani amfani. Mutum ya gane wannan cewa aka yi ayatul kursiyu kullum a zikirin safiya, ayatul kursiyu ita ce farkon karantawa. Alhamdulillahi wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu, sai kai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Zikirin safiya kai ayatul kursiyu. Idan ka riga kai a gida a zikirin safiya, abin da aka ce babu wani sharri, babu wani abin da zai fuskance ka na cutarwa. Ka riga ka karanta zikirin safiya wanda Annabi ya koyar, kayi a gida, ka huta. Da yamma kuma ka sake yi har gari ya waye, babu abin da zai cutar da kai. Wa ya ce sai ka rubuta ayatul kursiyu a mota ka rataya tana lilo a sama shil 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 shil? Wa ya saka wannan? Wani ma a rubuta ayatul kursiyu a bashi rataya a wuya.
Inyamurai ma suna sayarwa.
Eh.
Arne ne amma yana sayarwa.
Ya ga muna saya ai, shi kuɗi yake so, ba ruwan shi da ayatul kursi, kuma ba son ta yake ba. A'a, ba dai za a samu kuɗi ba, to in dai inyamuri ne zai yi. Wato mu lura da wani abu, yau fa an waye gari hoton malamai, hoton malamai, sai mu ce sai hoton malami ya liƙa mota. Mi zai maka aiki, mi zai ma? Wallahi akwai wanda za su faɗi ƙasa su ce Inyas, akwai wanda zai zo faɗuwa ya ce Tijjani, akwai wanda zai zo faɗuwa ya ce Shehu. Wannan ni ina tausayin mabiya, ba abin da ya kai su ga haka sai jahilci. Ba su sani ba ne aka yi wasa da kwakwalwarsu, rashin sani ne, sun jahilci addini. Amma su malaman da suke musu haka suna bautar da su ne don su cimma burinsu da wannan mabiya. Amma Allah ta'ala ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ta'ala ya ce waɗanda in masifa ta same su ko za ta same su, me suke cewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwa ƙasa mece ce? To me ake cewa in za a faɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan da mutum zai mutu a haka, matsayinsa ɗaya da wanda ya mutu da kalmar shahada. Amma in ka kira shehu, wallahi ba abin da zai hana ka tafiya wuta. Kowa ka kira, kowa ma ka kira ba shehu ba, bari in ƙara maka ƙarshen. Kowa ka sani ka kira, duk wanda za ka kira, in dai ba Allah ka kira ba, mushriki kake. Kaga hadari ne, hadari ne shirka. Allah baya son shirka. Shi yasa Allah da kansa cikin hadithul qudusi ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, wa ashraka fihi ma'i gairi, ya tsomo wani aikin da ake mani ni Allah, ya tsomo wani a ciki, taraktuhu wa shirkuhu, Allah ce zan bar shi da shi da wanda yayi wa aiki, je ya biya shi. Koriya kake yi, kana yi dan a gani, ranar lahira Allah zai tara area sai ya ce izhabu ila allazina kuntum turaquna ilaihim, ku je wajen wa'inda kuke musu riya, kuke yi dan su gani, fa bahathu, ku bincike su, hal tajiduna indahum jaza'an, ku duba ku ga za su ba ku sakamako. Ni ne mai sakamako, in ji Allah, ni ke ba da sakamako. Da kuka tashi aikin ba ku yi dan ni ba, don haka yau ina ba da sakamako ga waɗanda suka yi aiki dan ni, gashi na biya su sakamakon su. Ku kuma ku je ku bincika waɗanda kuka yi aiki dan ku burge su ko dan ku ba su haushi, hal tajiduna indahum jaza'an. Ya jama'a, addinin nan mu tsaya mu koye shi, mu bi Annabi yadda yayi, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya yi, saboda mu rabauta a duniyan nan, mu rabauta a lahira. Amma da kaga wani an riga an haɗa shi da shehu, an wahalar da shi. Haka za ga mutum ya zo ya zauna, wani ba an nuna wani dattijo ba, bawan Allah jikin kabari, ga shi ga kabari ya zauna yana shehu shehu shehu, yi yake ta yi, sai zufa yake yana wahala.
Ga zunubi, ga wahala, matsalar biɗa kenan. Shehu baya jin ka. Na kabari Allah ya ce in kuka kira su, la yasma'u du'a'akum in tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Ko sun ji, me za su iya?
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Can filin alkiyama.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Sai ya ce
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ta'ala ya ce kaga waɗannan gumaka, kaga na kabari wanda ya riga ya tafi kabari ya koma ga Allah. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Idan ka je wani kabari kana cewa Shehu Dan Fodiyo a bani haihuwa, Allah ya ce la yasma'u du'a'akum. In ka je daga nan ka tafi Kaulaha, kabarin Tijjani ko kabarin duk wanda zaka je, la yasma'u du'a'akum, ba sa ji, su ke buƙata ma ku yi musu addu'a, ba su ku roƙe su ba. Sai Allah ya ce kai mu ɗauka ma suna ji, walau sami'u mastajabu lakum, inda ma za su iya biya maku buƙata. Idan aka tafi a haka, kuka mutu a haka, ranar tashin alkiyama ga ka ga shehu da wanda ya bi shehu da wanda ya bi Annabi Isa, gaba ɗayansu wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, za su barranta daga wannan shirka da kuka ce a ba ruwanmu. Eh, shi yasa Annabi Isa a filin alkiyama da ƙyar zai kwaci kanshi. Annabi Isa fa, eh, mutanen Annabi Isa za su taru masu bauta Annabi Isa. Idan Allah ya tashi ba zai tambaye su ba dan ya san abin da suka yi, sai ya tambayi Allah nasu. Ba shi ce shine Allah su ba, to tambayi Allah nasu. Eh, kai Allah su kai ne kace su bauta ma kai da mahaifiyarka?
وإذ الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Eh, ai duk za mu ji wannan aya. Menene amsa?
قال سبحانك ما يقول لي، قال سبحانك ما ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Ma yakunu li. In kuntu.
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
To ko nan ma mu tsaya. Ranar lahira Allah zai tambayi Annabi Isa, ya kai Isa ɗan Maryama, kai ne ka ce wa waɗannan mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka, God the Father, God the Son, Holy Spirit kaza, kai ne ka ce musu su bi ka su bauta ma matsayin abin bauta? Tambaya za a yi mishi. Yanzu misali ko nan duniya kana ganin wani zai ƙwace ka, sai ka ga shi ma an ɗauke shi an sa cikin ɗan akwatin nan a kotu ana mai tambayoyi, ai ka san ta ɓaci, ko ba haka ba? To yanzu an aje wanda suka bauta mawa a gabansa suna kallo, gashi tsaye gaban Allah, ba zaune ba, ba tsaye gaban Allah. Allah zai tambaye shi, kai ka ce a bauta mamanka da kai da mamanka duk ai ta bautar ku? Farkon abin da zai fara ba zai ce a'a ba ne, ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tun nan take sun gane ashe ba Allah ba ne, tun da ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ko ba haka ba? Bai kamata gare ni, ban isa ba, shine ma ya kunu li, ban isa ba an aqula ma laysa li bihaq, in faɗa abin da ban da haƙƙin in faɗa, ban isa ba ya Allah, wane ni? In kuntu qultuhu, in ma na faɗa ya Allah, faqad alimta, ai ka sani ya Allah, in na yi ma, in na ce musu ma, ai ka ma sani. Eh, domin kai ne ka san abin da ke zuciyata, ni ban san abin da ke zuciyarka ba. Wannan fa yanzu nan shi wasu ke bauta a matsayin abin bauta, nema yake kwaci kansa fa nan ya samu ya fita, yanzu nema yake fidda kanshi tukun ta kansa yake. Mala aje lahira shehunka ko Allahnka da ka bi yana ta kansa, ai ta ɓaci gare ka kai. Shi yasa Allah ta'ala ce wayancan na kabari da kuke zuwa kuna bin na kabari kuna musu wahala, walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ba za su taɓa iya karɓa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar lahira za su barranta da wannan shirka da kuke yi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labarin haƙiƙanin abin da zai gudana irin ƙwararre wanda shine Allah. Allah yana ɗauko mana hoton alkiyama.
Idan ka bi wannan maganganun Annabi Isa har ƙarshe, ya samu ya kwaci kansa da ƙyar. To yanzu kai ya za ka yi mabi? Shi yasa babu wanda ya fi ɓacewa irin wanda ya riko wanda ba Allah ba. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلين.
Allah ta'ala ce wa man adallu, ku bani labari, duk duniya babu wanda ya fi ɓacewa. Allah ce ba wanda ya fi ɓacewa, babu ɓatacce kamar wanda yake kiran wani Allah, wanda in ya zo faɗuwa zai kira wani Allah. Wai mutum ya zo ma ƙarya, wai shehu idan ya magariba a Najeriya sai isha'i a Saudiya. Ai ko da za mu magariba an yi isha'i a can, sai dai in ya je isha'insa ko. Haba malam, mutum ya biya kuɗin jirgi ya zauna cikin jirgi awa 5 bai kai ba, sai shehu mai karama. Kai ma ka san ƙarya kake wallahi. A to idan akwai waliyi, akwai waliyi kamar Annabi Muhammadu, kwana kusan 9 yayi lokacin hijira, tafiya yake bai je Madina ba daga Makka, Annabi fa. Amma sai ga shehu yana zuwa cikin kyaftawa idanu. Kaga shehu ya koma Allah, inna ma amruhu kenan idza arada shay'an ko kaga koma Allah kenan. Wannan allantar da mutum ne. Annabi ya ko misali Annabi Sulaiman, Allah cewa ya mun hore masa iska, shi hore masa Allah yi, bai ce ya hore wa Annabi Dawud ba. A cikin annabawa ba kowa Allah ya hore wa iska ba. Lokacin da Annabi zai tafi Isra'i da Mi'raji, ai kaga wannan Isra'in da aka yi, Allah ya turo mala'ika cewa an ce in taho da kai. Sannan ga abin hawa Allah ya aiko, ita kuma wannan buraka iya inda idan ta ya hango nan kafa ta zai tsaya saboda sauri. Allah ne ya kawo mashi ya hau aka tafi. Wa ya kawo wa shehu? Waye shehun matukun? Wato ana yaudarar ku ne, ana muku ƙarya. Izala ce to ku ta yi daga wannan ƙaryar da ake muku. Wannan shehun ba shi kuma sannan mutum ya ce maka wai wane ne, duk wanda zai faɗi wani abu da ka karanta addini sai ka ga kai abin nan ba haka ba ne. Tafiya shekara 500 kafin a je sama ta ɗaya ko a wuce saman duniya je ta ɗaya. Da mala'ika Jibril ya zo tare da Annabi, daga cikin saman ana hango su, ana ganin su, su kuma ba su ganin ciki, kamar irin wunduna na zamani. Kai kana ganin waje, na waje bai ganin ka. Mala'ika Jibril ya kwankwasa, aka ce man anta? Ya ce ana Jibril, ni na Jibrilu. Sai a ce waye nan tare da kai? Sai ce wannan shine Muhammadu. Ce annabin ƙarshe har an aika mashi da saƙon, bi ma'ana abin da hakan ke nufi ashe alƙiyama ta kusa, tunda har an aiko annabin ƙarshe, kina alƙiyama tana gab da ta zo. Sai shi mai buɗe ƙofa ya ce bika umirtu ya Rasulallah, kai kaɗai aka ce in buɗe wa ƙofar nan, Allah aftaha li ahadin gairaka, ba a yadda in buɗe ma wani ƙofar nan ba sai kai. Annabi ya zo zai shiga, an kwankwasa, sai da aka yi bayani ga turka-turkar da aka yi kafin aka buɗe, amma kai naka kawai ya zo shu ya wuce. Yanzu ya ake nufi ke nafuwa ya fi Annabi, mu kuma ba za mu yadda ba. Kuna gane matsalar? Da haka muke ɓaro su, sai mu gane ƙarya suke. In dai Annabi an kwankwasa, kuma duka samman nan gaba ɗaya sai da kwankwasa, da aka je fadar Ubangiji, an gama sama ta bakwai, an tafi al'arshin Allah, an je fadar Ubangiji, ya take? Annabi bai yi bayani ba. Yana takawa mala'ika Jibril ya tsaya. Sai Annabi ya ce mishi mu je mana. Sai ce a'a, iya nan Allah ya tsaye da ni, ina wuce nan zan narki. Jibrilu fa ce amma kai Allah ya ce ka shiga. Sai Annabi ya shiga. Saɓanin kawai da aka yi, da ya shiga ya ga Allah ido da ido ko bai ga Allah ba? Eh, Abdullahi dan Abbas ya ce tabbas ya ga Allah, tunda ya je fadar Allah ya ga Allah. Ummu na Aisha ta ce a'a, bai ga Allah ba, wanda ba ya ce muku ya ga Allah kar ku gaskata shi. Aka ce amma Abdullahi dan Abbas ya ce ku kira mun shi, kai ne mai cewa kaza, cewa wannan ita ce fahimta na. Ta ce to kan sake ji ka faɗa. Ta ce a to sai dai in miki biyayya matsayin ki na uwa, amma ni fahimta ta ke. Ka karanta tafsirin Ayatul Ahkam, kaga akalla dai sun tattauna tattaunawa ta me, ta ilimi. Wannan duk abin da ake yi fa da Annabi ake yi, Annabi Muhammadu ake magana. Amma sai mutum ya ɗauko wani mutum kawai can ya kawo muku shi yana muku ƙarya. Shi yasa in ka san addini ba wata ciwaciwar da mutum zai maka ya raba ka da imaninka, saboda ka sa abin da kake yi.
Ba wani shehu da yake wani abu, ba abin da shehu yake. Wannan waliyan da kuke gani, kila ma kafi su imani, domin abin nan qualities na wali guda biyu Allah ya bayar. Ala inna awliya Allah.
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai ya ce
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
To bari ka ji, kila ma kai ne waliyin. Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyi shine wanda ya imani da Allah kuma ya kasance yana tsoron Allah cikin al'amuransa. To kaji waliyi annan na gaskiya, ba waliyin posta ba. Dan ka bugo posta wani mutum, a mu ba bai ba mu tsoro wallahi. Waliyi dai na Allah gashi. Ka karanta wani littafi da ake ce masa Minnatul Aliyi fi Ta'rifil Waliyi. Wallahi idan kana karanta wannan littafi, dan ƙaramin littafi, sai ka riƙa ganin waɗannan mutanen wato sun samo kan mabiya, suna dan karɓa abubuwa a hannunsu.
Gaskiya ne.
Eh, to kaji yasa a ce yan izala sun zo sun koyar da rowa, haka suke faɗa. Ana ganewa? Kuma akwai ɗan alamun haka. A to idan mutum aka yi mutuwa gidansa, to tunda mutane ba su san kyauta, sai an ɗan kwantale su. In an mutu gidansa, ka je ka yi wanka ka karɓi wani abu, ka yi sallah ka karɓi wani abu, a baka rigar mamaci ka rataye. Ba haka suke yi ba? Kwana 3 ka zo ka sha koko da ƙosai, a ɗan baka kuɗin addu'a, ka ɗan kwantala. Kwana 7 ka dawo ka ɗan sha koko da ƙosai, a baka kuɗin addu'a. Kwana 40 ka dawo. Kuma a cikin kwanakin nan in ba a mutu a can ba to an mutu a can, in ba a haihu a can ba an haihu a can. Haka suke bi suna karɓa. Sai yan izala suka ce a bari. To su kuma maimakon su nuna mutane muhimmanci, sai a bar malami kawai haka. Ba so ko kuma yanci abin ba, sai ya zauna ba kuɗin addu'an ba na sadakan, haka za a bar shi. Su kuma mutane a to tunda ba dole sai an ba malam ba shikenan. A to ko ba shi ba ne? Maimakon kuma a kyautata ma wanda ya nuna maka hanya Allah ba tare da ya cuce ka ba, a'a, mutane sun fi neman wanda zai cuce su. Akwai ba haka suke musu ba? Ko kwanan nan na warware turka turka haka, wani wai an ce baban shi yana cikin wani hali. Su malaman, baban shi ya mutu kwana 40, abin nan ana ta sama kwana 100, wai an ce baban shi na cikin wani hali. Domin ya ce malaman ne suka tambaya ya batun fidda'u, sai aka ce a ba za a yi fidda'u ba tunda dai an yi sadaka uku, an yi na bakwai, an yi 40, to shikenan. To su kuma malaman suna so dan abin da suke zuwa su cin nan su dan baje su samu a ci, sannan kuma a dan karɓi wani abu. Sai ya ce ba za a yi ba. To tunda yana da dan motsi motsi da dan maiko, sai aka ce mai baban shi na cikin wani hali. To abin ya dame shi, ka yi ta ba don wahalar banza kai. Ka zo kai na bakwai ka wahala, ka zo kai na 40 ka wahala. To wannan ma wahalar da kai za su yi ƙarya yake. Na farko dai ka yadda a zuciyarka babanka na cikin wani hali, ka munana wa Allah zato. Shi Allah mai rahama ne, wallahu ghafurur rahim, wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne. Ka ɗauka babanka na aljanna. Daga yanzu ka canja zuciyarka, ka ɗauka babanka na aljanna, ka ci gaba da mashi addu'a. Addu'a ka tafi duk ta wayannan malaman. Yawwa, wanda zai taya ka kawai zai yi, amma ba shi ne gaba ba. Addu'a ka tafi tun da kai ya haifa. Ni yanzu in na maka addu'a, addu'a ka ta fitawa, domin kai ya haifa ba ni ba. Kar kai wani fidda'u wai kwana 100 fidda'u, kaga kaman yana cikin wani hali za a fiddo shi. Wato malami in ya kauce ya fi kowa bala'i. Idan malami ya sauka daga layi, mala ana shan wahala. To amma mutanen suna kyala malami haka, ko baka gane ba? Haka ne wallahi jama'a, mun sha zuwa a zo a sa mai calculation na zakka sosai, a ce mana an gode tunda mu ahli suna ne, ko mu tashi mu tafi. Eh, ko da za akwai wadda ina jin akan fatawar zakka mun yi minti 17, kuma wannan yana faruwa sama da shekara 10, kusan 14 ko 15 kenan. In dai lokaci irin wannan ya zo, to ni za a kira in warware zakkar, amma ina zakkar take yi to ban sani ba. Ana ganewa? Haka kuma ake samun wajen rabon gado, haka ake yi. Sai mutum ya kira ka kai ta wahala, saboda abinda mutane suka ɗauka malamai suna da 24 hours.
Wato da Hausa kusan ka ce a banza kawai, duk sanda ka neme su suna na available. Haka mutane da yawa, haza huwa itiqaduhum. Wannan kuskure ne. Suna da time, kawai da ka kira su za su baka abin da kake so. To a tambaya, wa yake ba su abinci? Eh, ana ganewa? Duk abin da ka sani dole sai da dukiya yake tafiya. Komi ka kalle da rayuwa take gudana, ka kalle irin zamanin da kake. Ko wannan karatun da za a yi, waɗanda ke kallon wannan karatun ta wa'innan kafafen sun fi mu yawa. Na sha faɗa mana wannan. Akwai wani abin da za a yi sai ka ga sama da mutum 100,000 kaza sun ga wannan ɗan kilif ɗin da aka yanka, sun bi sun amfana, sun fi mu yawa. A yadda mutane suke so fa, ka kawo data ka yi da kuɗinka, ka zo ka ba su sallar Juma'a, ka siyo musu data, ka siyo musu komai, ka yi kaza. Duka bai kai sati 2 ba an zo masallacin Juma'a ana neman fetur ɗin abin nan, ana neman man da za a zo a fetur. Kawai aka ce a zo guri na a karɓi fetur, ce a je gurin malam zo a karɓi fetur. Irin falalar juma'an nan da da ake karɓa, a'a, duk an daina karɓa. Wai yanzu kuma mu ne za a riƙa biya ana karɓe ɗan abin da ke hannun mu. Jama'a, muna gane matsalar yadda abin ya juye. Amma duk da haka baya halarta ga wani malami ya riƙa amfani da malinta don karɓar dukiyar al'umma. Wannan zalunci ne. Ana ganewa? Ko da talauci zai kashe ka, yi haƙuri. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan. In dai ka ji tsoron Allah zai baka mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda bai zato, da inda bai tsammani. Amma dai mafi yawa mu sani, musamman malaman da suka raba mu da bokaye, malaman sunna, to su kuma da yawan su ba mu kula da su, ba mu kula da su, mun ƙyale su ne haka. Shi yasa har yanzu akwai malaman Ahlus sunna da suke zuwa sauka a ba su kuɗi. Sukan zo su tambaye ni, ɗalibai suna ƙarƙashi na kuma malamai masu karantarwa, wani ya yi sabon gida ko sabon kanti, a je a karanta mishi Qur'ani a sauke. Sai in kuna so ku je ku je, amma dai kun san ba wani addini ne ba, ba addini ya faɗa haka ba, amma dai ku je ku dan samu na kokon safe. Tunda kai ba ka da abin da zaka ba su, kuma ba ka iya hana su, tunda ba wani haramun ba ne. An gane ai, ba kuma wata matsala ba ce, amma dai ka sani ba sunna ba ce, kuma ba addini ya koyar da haka din ba. To amma tun da dai misali in ba hakan ta taso a rayuwa ba, za su mai karatu a sabon kanti zai buɗe ya ba su wani abu, shi dai ba zai taimake su ba. To shi kenan, hanyar da za su dan samu kenan, su je su samu kafin Allah ya ba su mafita. Amma ba haka aka so ba. Amma ni ba na zuwa karatun kanti, ko ban zuwa karatu gidan wani, wani je kantin kan ma karatu, ni ba zan je kantin kan ma karatu ko je gidan kan ma karatu ba. Amma dai ba a abin nan. Wayannan malaman bid'a, idan Allah ya sa kana dan wani abu a hannunka mai ƙarfi, kana iya farauce su. Ka kira malami gida ka ce in ka je taron suna nawa kake samu? Yan 500 ce, 1000, tunda an tara malamai 3,000 sun raba su shida, haka 500 ya samu. Sai ka ce to duk gari ya waye ka zo karɓi 1,000, amma da Allah mala a daina zuwa irin abin nan tunda malamai sun ce ba kyau. Ce ai dama dan muna zuwa ne dan ta shikenan kawai ₦1,000 sai ka farauce shi. Magana ba abin da ba ne, muna ganin ta karama, amma tsakani ga Allah dole sai an tashi tsaye. Don haka jama'a, bin Annabi Muhammad shi kadai ne aman, wato tabbas da ke nuna bawa zai tsira. Shi yasa Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ina son ayan nan mu lura da ita sosai, domin mafi yawan jayayyar da muke cika a yau akan wannan ne. Ana cewa mutum kaza bid'a ne, da zaka ce maulidi bid'a ne, sai ya ce kafet bid'a ne, kafet din masallaci. Kaga wannan ya bai gane addini ba. Maulidi ana yi da sunan addini kuma ana sa ran a samu lada. Kafet fa, eh, me bambancin kafet da tabarma da sallah a ƙasa? Ba bambanci, illa kawai in ka sa irin rigar ka sabuwa za ta datti, ko ba haka ba? Amma ba bambanci. Ce Annabi bai hau kafet ba, ai wai akwai wanda ce Annabi bai ci mai kuka ba, Annabi bai ci dambu ba. Ina zaune ni kadai, ina zaune ina dariya, ina kallon waɗanda ke gaban shi ya rena su. A'a, ko yanzu abincinmu ya saba da irin nasu. Mutanen abin nan can Maka da Madina suna da irin abincinsu, Kowane gari kaje da irin abincinsu. Maganar da ake, abin da za a yi aiki ana sa ran a samu lada, kamar sallah ibada ce, ana sa ran a samu lada. Hajji ibada ne, ana sa ran a samu lada. Zikiri ibada ne, ana so a samu lada. To duk aikin da za a yi don a samu lada yana buƙatar approve, yana buƙatar stampi daga ofishin manzan Allah. Ya faɗi aikin, eh, Allah ya ce a yi. Allah ya ce a yi ta wajen wa za mu ji? Allah ya ce a yi ta wajen manzan Allah. Sannan kuma ya zama shi ya ba da shi a aikace, aka koya daga wurinsa. To da shi wannan maulidin haka za ku yi mana, maimakon ku kawo rigimar kafet da fanka, ba haka za ku yi mana ba. Sai ku ce, ah, to tunda wannan maulidin ibada ce, ai rana kaza ga watan kaza annabi ya tara sahabbansa an yi maulidi a fili kaza a wuri kaza, ko ba haka ba? Sannan kuma sai ku yi mana bayanin maulidin na annabi ake yi ko hada na Inyasi ko hada na Tijjani. Ka yanzu maulidin ma hada nawa, in ina so a yi nawa ma za a yi. Kuma maulidin ba a watan Rabiul Awwal ake yin shi ba. Har yau an rasa malamin da zai tabbatar da gaske an haifi annabi 12 ga watan Rabiul Awwal da proof daga source, ya samu dalili mai ƙarfi, ba a samu ba. Ba mai tabbas an haifi annabi 12 ga watan Rabiul Awwal. Wani malamin tarihi ne ya ɗauka ya rubuta a littafinsa, rubutu ne kawai ba hujja, ba inda annabi ya faɗa da kansa ya ce an haife ni 12 ga watan Rabiul Awwal. Abinda aka kiyaye, an haifi annabi a watan Rabiul Awwal, amma 1 ga wata, 2 ga wata, 12, 17, 27, 29, ba mai tabbas. To amma sai ka zo ka ware wata rana kai ta wahalar da bayan Allah. Tun ana maulidin annabi har an sako na annabi an dawo na shehu, ko ba haka ba? Ce maulidi, wai wannan ma shine alaman mai son annabi. In ma baka yi haka ba to baka son annabi. Kai da an ce maka maulidi addini ne, an yadda a yi maulidi, idan ne maulidi ba ya ka sha mamaki ba? Zan baka mamaki dan da gaske zan yi shi. To amma bai da asali. Kuma idan kai mabiya suna da haƙƙi su tambaye ka a wani gari ka samo shi. Bai da asali. Irin wannan muna ba da misali ne, akwai abubuwa da yawa da ake kawa cikin addini wanda ainihin ba su da asali. To Allah ta'ala muke roƙo ya ainihin tsare mu daga bid'a. Idan kuka bi Allah kuka bi annabi, zai gafarta muku zunubanku, domin shi Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Wannan mun riga mun ji daga baya ko cewa yahsul lakum hadha kullihi min barakati sifarati, wannan duk zai same ku saboda albarka na jakadancin manzon Allah. Shi yasa ake cewa annabi jakadan Allah, daga sifara, daga safiru, ambassador kenan, an gane safir. To daga albarka na sifara annabi da yayi tsakani, to Allah ta'ala zai gafarta muku ainihin zunubanku. Sai Allah ya ce qul atiullaha war rasul, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Fa in tawallau, Allah ya ce in sun ki, ai khalafu an amri, suka saba wa umarnin Allah, suka saba umarnin manzon Allah, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Saba wa umarnin Allah da saba wa umarnin manzon Allah yana iya sa bawa ya kafirta, domin Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Ƙarara Allah ya ce baya son kafirai, kai kuma a same ka kana son kafirai, aka kai asara. Allah ya ce bai son kafiri, ya kamata kai ma ka ji baka son abin da Allah bai so, ka ji haka kawai. Allah bai son kafiri, to ni ma ban son kafiri, kuma ka tsaya haka. Me yasa? Fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai, Allah baya son yan tawaye, Allah baya son bijirarru. Kai ma sai ka ji baka son bijirarre, a tafi haka. Fadalla ala anna mukhalafatahu a tariqa kufurun. Wannan ya nuna maka sabawa annabi, sabawa da anya annabi kafirci ne. Wallahu la yuhibbu man ittasafa bidhalika, Allah baya son wanda ya siffanta da wannan. Wa in idda'a wa za'ama, ko da ya raya ya nuna wa mutane annahu yuhibbu Allah, cewa shi makaunacin Allah ne, yana son Allah, wa yataqarrabu ilayhi, yana neman kusanci ga Allah, to dai rashin biyayya ga annabi ya nuna cewa dai Allah ta'ala baya yi tare da shi. To wannan yan uwa yana daga cikin abubuwan da ainihin zamu kiyaye. Allah ta'ala yake cewa wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, dai har can ƙarshen aya. Abinda Allah yake gwada mana shi, Allah ya alkawari da annabawa cewa za su yi wa mabiyansu gaya musu gaskiya, kuma annabi ya faɗi gaskiya. Mu shaida ne, ba abinda annabi ya rage bai faɗi ba. Ana ganewa? Mu shaida ne, annabi ya idda sako, ya isar da sako. Abinda ya rage mana shine bi, mu bi annabi. Eh, mu bi annabi, domin saba wa annabi da mabiya annabi haɗari ne.
Allah ta'ala ce wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وبئس المصير.
Daga ƙarshe. Wasa'at masira ko yawwa.
وساءت مصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba da manzo, aikin shi daban na manzo daban, wanda aikinsa da na manzo suka yi hannun riga, min ba'di ma ta bayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana, an gaya mai ga yadda annabi ya sallah, ga yadda ya azumi, ga gaskiya ta bayyana gare shi, amma ya saba wa na manzo ya nashi, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi da abin da ya zaba. Daga ƙarshe wa nuslihi jahannam, za mu ɗanɗana masa wutan jahannama, wa sa'at masira, kuma jahannama ta munana ce, ita ce makoman bawa. Ya jama'a, mu koya wa kanmu bin Annabi Muhammad. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan hanyar Annabi Muhammad. Insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah kai mu gobe, za mu shiga kissa na Maryam mahaifiya Annabi Isa, har zuwa ga kissa Annabi Isa. Kusan dai yanzu mun riga mun shiga kissoshi kenan. Za a ga karatun ya fara sauri, dan akwai inda ba za a tsaya ba, dole sauri za a yi, domin bayani ne da an faɗa da an gane da an wuce. To Allah ta'ala ya ba mu ikon ganewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.